Daraktan asibitin Gaza ya ce Isra'ila ta datse babban bututun ruwan asibitin, lamarin da ya jefa marasa lafiya cikin matsananciyar ƙishirwa. Wani ɗan jarida da ke cikin asibitin na Al-Shifa ya shaida wa BBC cewa ɗaruruwan sojojin Isra'ila da tankunan yaƙin su na cikin asibitin.
There is a journalist who we've been in contact with over the last few days who is
Wakilin BBC ya ce ɗan jaridar da ke cikin asibitin tsawon kwanaki ya kuma ce sojojin Isra'ila na harbin kan mai tsautsayi a cikin ginin asibitin tare da umartar mutane su fice. BBC bata iya tantance gaskiyar abin da ke faruwa cikin asibitin ba. Intanet da layukan sadarwar Gaza sun daina aiki, wanda ake tunanin rashin fetur ne ya haddasa hakan. Wani babban jami'in ƙungiyar Hamas ya yi watsi da ikirarin da Isra'ila ta yi na cewa ta samu makamai da sauran wasu shaidun da ke nuna akwai sansanin Hamas a ƙarƙashin ginin asibitin Al-Shifa. Da yake magana a Beirut, Osama Hamdan, wanda shine mafi girman mukami a Hamas da ya magana kan batun, ya ce dukkan shaidun da sojojin Isra'ila suka nuna wa duniya su suka kai su wajen. Isra'ila dai ta kasa gabatar da wata ƙwaƙƙwarar shaida da ke tabbatar da zargin nata na Hamas na amfani da asibitin. Shugaban hukumar 'yan gudun hijiran Falasɗinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ya yi amannar cewa ana ƙoƙarin gurgunta masa ayyukansa a Gaza da gangan. Philippe Lazzarini ya ce an sanya hukumar su cikin wani yanayi mara kyau, yayin da sai sun roƙi man da za su iya yin ayyukan jin ƙai da shi, yanayin da ya kira da mafi muni. Hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya na taimakawa mutane sama da 800,000 a Gaza. Isra'ila dai ta dakatar da shigar da fetur, tana mai cewa Hamas ka iya amfani da shi. To, kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta ba gwamnatin Siriya umarnin dakatar da duk nau'in azabtarwa da ya hada da amfani da sinadarai wajen azabtarwar. Wannan dai shine hukuncin farko da kotun ta yanke da ke da alaka da yaƙin basasa da aka fara a ƙasar tun shekarar 2011, inda aka kashe mutane sama da 500,000.
Former detainees have alleged that government forces routinely use torture.
Wakiliyar BBC ta ce cikin waɗanda aka taɓa tsarewa sun zargi dakarun gwamnati da amfani da nau'ikan azabtarwa da suka hada da amfani da wutar lantarki da cin zarafin jima'i da hana su abinci da magunguna. 'Yan majalisar dokokin ƙasar Kenya sun amince da ƙudurin tura jami'an 'yan sanda 1,000 zuwa Haiti domin taimakawa ƙasar wajen shawo kan rikicin da ya mamaye ta.
But some Kenyan MPs criticized the plan to send 1,000 police officers there.
Wakilin BBC ya ce wasu daga cikin 'yan majalisar sun soki shirin, inda suka ce abin da ya fi mahimmanci shine gwamnati ta mayar da hankali wajen shawo kan matsalar tsaron cikin gida. Gwamnatin Kenya ta gabatar da ƙudurin ne a watan Yuli bayan da ƙasar ta Haiti ta roƙi ƙasashen duniya su taimaka mata. Kotun kolin ƙasar da ke Nairobi ta dakatar da ƙudurin, inda ta ce sai ta yi bincike kan ƙalubalen da shirin ka iya haifarwa ga ƙasar tare da tabbatar da halaccin yin hakan. Su ma 'yan adawar ƙasar sun sha suka shirin gwamnatin, suna masu cewa hakan ya saɓa wa doka. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Gaishe ki, Rabi'atu Kabir Runka. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Daraktan da ke kula da asibiti mafi girma a Gaza, asibitin Al-Shifa, Dr. Muhammad Abu Salmiya, ya ce sojojin Isra'ila suna bin loko da saƙon asibitin, kuma an girke tankokin yaƙi da wasu sojoji ƙwararru maharba a wajen asibitin. Daraktan ya yi iƙirarin cewa a halin da ake ciki iskar oxygen da ake taimakawa marasa lafiya ta ƙare ƙarƙaf, haka kuma babu ruwan sha a asibitin. Ƙasar Isra'ila dai ta haƙiƙance cewa ƙungiyar Hamas tana da cibiyar da ke gudanar da harkokinta da ke ɓoye a ƙarƙashin asibitin, amma Hamas ɗin ta musanta. Ga fasarar rahoton Nick Bika.
A wata sanarwa, daraktan asibitin Al-Shifa, Dr. Mohammed Abu Salmiya, ya bayyana cewa likitoci yanzu ba sa iya kai komo daga wani ɓangaren ɗakunan marasa lafiya zuwa wani, saboda yadda a yanzu dakarun Isra'ila ke gudanar da ayyukansu a faɗin harabar. Ya kuma ce marasa lafiya 650 da ma'aikatan kiwon lafiya 500 da mutane fiye da 5,000 da suka rasa matsugunansu ne ke ci gaba da zama a cikin asibitin. Wani ɗan jarida ɗaya da har yanzu ke ciki ya ce sojoji na ta harbe-harbe ta kowace kusurwa, kuma sun lalata ɓangaren wani bango da gwamman motocin da ke waje. Rundunar sojin Isra'ila ta ce Tana ɗaukar matakai a cikin yanayi na taka tsantsan da kuma dabaru. Kana ta riga ta gano makamai mallakar ƙungiyar Hamas. BBC dai bata iya tantance abubuwan da ke faruwa a asibitin na ƙashin kanta ba. Daraktan asibitin na Al-Shifa ya kuma ce yanzu iskar shaka ta oxygen da ruwa sun ƙare kaf. Dr. Muhammad Abu Salmiya ya ƙara bayyana cewa dakarun Isra'ila sun tarwatsa babban bututun da ke samar da ruwan sha. Ya kuma bayyana halin da ake ciki a matsayin mai munin gaske yayin da marasa lafiya ke ta ihu na jin kishin ruwa. Ya kuma ce tankokin yaƙin Isra'ila sun kewaye asibitin a yayin da jirage marasa matuƙa ke ta shawagi a sama, kana sojoji na ta shiga ciki. Isra'ila dai ta ci gaba da dagewa akan cewa ƙungiyar Hamas na da sansaninta a ƙarƙashin asibitin.
Bilkisu Babangida kenan da fasarar rahoton Nick Bika. To a Najeriya kuma wasu 'yan bindiga sun kai hari a garin Sakwai da ke karamar hukumar mulki ta Tangaza da ke jihar Sokoto, wanda ya yi sanadin mutuwar wata mata mai naƙuda wadda ta ƙone bayan kuma sun saka shinge akan hanyar motar da ke wato ɗauke da ita. A lokaci guda kuma 'yan bindigan sun kai wasu hare-hare a garin Sakwai da Manu da sauran makwabtan garuruwa a jihar Sokoton. Ga rahoton da Zubairu Ahmad Kasarawa ya haɗa mana.
Wannan mummunan lamarin dai ya faru ne a ƙauyen Ruwa Wuri da ke ƙaramar hukumar mulki ta Tangaza, lokacin da motar wadda ke tafiya kan hanya ta haɗu da shingen da 'yan bindigar suka saka, abin da ya sanadiyar kwacewarta, wadda nan take ta kama da wuta. Lokaci ɗaya direban motar da matar tare da jarirai 'yan biyu sabbin haihuwa suka ƙone kurmus. Malam Ibrahim Sakwai da ke makwabtaka da garin ya tabbatar min da aukuwar hakan tare da bayyana min yadda maharan suka addabi sauran garuruwan na ƙaramar hukumar mulki ta Tangaza.
Yanzu haka in gama akwai garuruwa sun mamaye wannan yankin gaba ɗaya. Akwai Tukkandu, akwai Sakwai, akwai Alkasun, akwai Kawur, akwai Sanyanna, akwai Yola, akwai Manu, akwai Ali, akwai Kwalajiya. Jiya da dare sun ka shiga garin Manu, sun ka ɗauki limamin garin da sauran jama'a. Immediately ana ƙara sallar magariba. Haka ma abin da ya faru jiya Ruwa Wuri, sun ka zo mace an ka tare bisa hanya, an ɗauko ta da naƙuda da za ta haihuwa, wallahi wa Allah nan sun ka kashe direban, sun ka kunna motar nan wuta. Sun ka sa road block tsakanin Ayamar Sanyin nan, sun ka tare mutane wurin nan. To Allah da iko ne mutane ba su bi hanya ba har dai sun ka ɗauke kayan su, ba su samu kama kowa ba. Yanzu haka nake magana garin mu da Sakwai sun yi sati 2 daban da na kai hari, sun ka ɗauki mutane kusan mutum 10 wani abu, sun hakwashi dukiya ta ɗimbin yawa ta dabbobi da raƙuman mutane sun ka tai da su.
Yanzu wannan garin naku na Sakwai da kake bayani, akwai jami'an tsaron soja ko 'yan sanda?
So alhamdulillah, akwai jiya harin da aka kai Manu, ana kiran su sun ka tafi Manu. Suna zuwa bandit ɗin nan na jan su, sun ka gudu, sun ka ajiye mutanen da sun ka ɗauka.
Ba Sakwai kaɗai waɗannan 'yan bindiga ke safa da marwa ba, sun sha kai hare-hare a garin Manu, in ji wani mazaunin garin mai suna Muhammadu Manu.
A yau din ma yanzu haka muna nan muna meeting ɗin da sojoji da su Fulanin akan matsalolin da ke faruwa gare mu.
Kamar kace kuna tattaunawa da sojoji da Fulani, to kenan su waɗannan Fulani su ne suka kawo muku hari?
Da wani wuri aka koro wasu 'yan ta'adda suka shigo na nan ga. To ana tunanin Fulani ne.
To amma wannan zargi da kuke yi, tunda kun gansu zahiri kun tabbatar su ne ko kuma hasashe ne kuke?
To su da ainihin waɗannan Fulani na garin nan gaskiya ba su ba ne, waɗansu na suka hito suka shigo nan garin, gaskiya ba su ba ne, kuma suka hita.
Ka ce kuna zaman tattaunawa, yanzu da wa kuke tattaunawa?
Muna tattaunawa na tsakaninmu Hausawa da Fulani saboda mu samu zama lafiya da su. Muna da 'yan banga waɗanda mun ka ɗiba, mun killace duk ko ina hanya wurin da muke tunanin za su shigo, mun sa 'yan banga mun tsatsare da daddare da sahi mu bar wurin.
Na tuntubi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ASP Ahmad Rufa'i ta waya, sai dai har kawo lokacin haɗa wannan rahoton kiran baya shiga. Har-harin 'yan bindiga dai a jihohin arewa maso yamma da suka haɗa da Sokoto da Katsina da Zamfara sun zama ruwan dare, inda ko makon da ya gabata ma wasu 'yan bindiga sun kai hari a garin Gandi na karamar hukumar mulki ta Raba da ke jihar Sokoton, inda suka kashe mutum 11 tare da sace wasu da dama. Zubairu Ahmad Kasarawa, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To an gaida Kasarawa, kuma har yanzu muna kan batun da ke da alaka da tsaron ne, amma kuma a birnin tarayya Abuja. Wato a Najeriya, inda majalisar wakilai ta bayyana fushinta game da rashin amsa gayyatar ta da ta yi wa hafsoshin tsaro da sufeta janar na 'yan sandan ƙasar, waɗanda ta gayyace su yau ɗin nan don tattauna muhimman batutuwan tsaro da ya addabi sassan ƙasar. Majalisar wakilan dai bata gamsu ba da tura wakilai da hafsoshin tsaron suka yi, saboda tana so shugabannin ɓangarorin tsaron ne su je da kansu ba sako ba, ta yadda za su gana da su kai tsaye. Yanzu dai majalisar ta ba su wa'adin ranar Talata mai zuwa da su bayyana a gaban majalisar. Salisu Yusuf Majigiri shine mai wakiltar mazaɓar Mashi da Dutse a majalisar wakilan.
Kuma mataimakin shugaban kwamitin watsa labarai da wayar da kan jama'a na majalisar. Ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Yau aka keɓe ranar da za a saurari su hafsoshin tsaro kamar Chief of Defense Staff, Chief of Army Staff, Chief of Air Staff da kuma Inspector General of Police, wanda za su zo gaban majalisa domin majalisa ta yi musu tambayoyi tare da ba da shawarwari da juna don samun mafita akan halin da ƙasarmu Najeriya take ciki, musamman mu arewa, a arewa ma musamman kamar mu arewa maso yamma, wanda kowa san irin halin rashin tsaron da ake ciki. Wannan shine makasudin kiran da majalisa ta ma shugabannin tsaron nan na ƙasa. Kuma majalisa ta cika ga baki ɗaya da kakakin majalisa da mataimaki da duka shugabanni da membobi don yin wannan aiki a yau. To ya kamata a ce an ba da haɗin kai.